Labarin da muke samu yanzu, Wall Street Journal sun ruwaito cewa ƙasan Iran suna wani ɓoyayyen shiri na ci gaba da yaƙin nan. Wani shiri ne da suke yi a ɓoye wanda Arab Intelligence Agency suka gano cewa ƙasan Iran suna shirin escalating ɗin wannan yaƙin to offensive, wato suna so su faɗaɗa wannan yaƙin zuwa ƙasashen Larabawa, amma a sirrance. Shi ya sa ƙasan Iran through Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei suka naɗa sabbi-sabbin manya-manyan sojoji wanda suke da ƙwarewa na yaƙi, wanda suka yi yaƙi da ƙasan Iraq a 1980, wanda ake kiransu hardlines veterans, wato extreme veterans, wanda ake kiransu masu tsatstsauran ra'ayi, wanda no compromise, no bow or bend down on their perceptions, wato wanda ba sa canja ra'ayinsu, wanda idan sun tsaya akan abu sun tsaya kenan. To irin waɗannan sojojin ne Sayyid Mujtaba Khamenei ya naɗa. Ya naɗa su guda shida. Akwai Ahmad Vahidi, akwai Mose Reza kai, Mose Reza, akwai Abu Abdullahi, suna nan da yawa wanda aka naɗa su, dukansu they are war veterans wanda suka yi yaƙi a ƙasan Iraq, Iran a 1980. Dukansu commanders ne na IRGC wanda suka yaƙi ƙasan Iraq. To su ne aka naɗa. Dalilin shi ne sun yi meeting a babban birnin Tehran. Wall Street Journal ta gano cewa yau ta wallafa, yau 17 ga watan 8 na 2026, sun gano cewa sun yi meeting a birnin Tehran. Meeting ɗin yanda ya nuna cewa manya-manyan sojojin da aka naɗa sun yi meeting yadda za su expanding ɗin yaƙin, wato yadda za su ci gaba da yaƙin. Wato ɓoyayyen shirin da ƙasan Iran suke yi shi ne za su yi yaƙi ne wanda ba wai a ƙasan Iran kaɗai ba, a'a, za su yi amfani da proxy groups nasu, wato resistance group nasu irin su Houthis da kuma Iranian affiliated resistance group da ke Iraki za su yi amfani da su. Wato sun yanke hukuncin cewa sun gano cewa yarjejeniyar da aka yi, memorandum of understanding na watan 6, wato June, tsakanin ƙasan Iran, Amerika, Isra'ila da Iran kwana 60, sun gane cewa ƙasan Amerika da Iran sun yi wannan yarjejeniyan gentleman agreement ba don komai ba ne saboda su rage pressure, to resisting, to reduce global economic pressure, wato su rage rashin mai da ake fama da shi da gas da ake fama da shi a duniya. Suna nan suna shirin wani shirin da ba su taɓa yi ba, ƙasar Isra'ila da Amerika, yanda za su gama da ƙasar Iran. Wato suna wani shiri ne a ƙasa. A kwana 60 ɗin nan suna ƙasan Iran sun gano cewa Isra'ila da Amerika suna wani shirin da ba su taɓa yi ba, wato shirin yaƙin da za a yi ya fi yaƙin baya. Wannan za a yi yaƙi, asalin yaƙin shine wannan shirin da suke yi. So ƙasar Iran sun gano cewa Amerika da Isra'ila suna wani shirin yaƙin da za a yi, yaƙin da suke so su gama da ƙasar Iran. To wani yaƙi ne suka yi, yaƙin ƙarshe, wato wannan yaƙin za a jima ana yin shi kuma, amma sun yi shiri sosai. To kwana 60 ɗin nan ba don komai ba, sun nemi ƙasar Iran su yi wannan yarjejeniyar MOA na Memorandum of Understanding ba don komai ba saboda ƙasashen yamma suna fama da rashin gas, gas ya yi tsada, mai ya yi tsada. To suna son ƙasan Iran su sake Strait of Hormuz, ya zama da cewa maritime route, duk wani jiragen mai su ringa wucewa, saboda me? Ƙasashen Turai su zamana cewa suna da mai da gas da sauran kayayyakin kasuwanci. So Iran da suka gano sai suka rufe. Yanda Wall Street Journal suka gane cewa wani abu zai faru, Iran tana shirin kai hari, tana shirin yaƙi amma a sirrance, shine ranar Lahadi jirgi guda biyar aka bari ta wuce Strait of Hormuz. Ranar Asabar jirgi biyar aka bari ta wuce. Ranar Lahadi kuma an hana kowane jirgi wucewa Strait of Hormuz, babu jirgin da ya wuce. An toshe Strait of Hormuz, ba wucewa. To nan ne suka gane cewa fa ƙasan Iran tana wani shiri a ɓoye, tana so ta fara yaƙi, because 60 days memorandum of understanding tsakanin ƙasan Amerika, Isra'ila da Iran ya ƙare a yau, ranar Monday ya ƙare. To yau ya ƙare, komai zai iya faruwa. To ƙasan Iran ta rufe Strait of Hormuz, wato komai zai iya faruwa. Sannan kuma Arab Intelligence Agency sun gane akwai wayan communication da ake Daga birnin Tehran zuwa resistance groups na ƙasan Iraki, nan kuma resistance groups na ƙasan Yemen, wato Houthis, sun gano communication, ana waya da juna. Wato another plan da suke so shine za su so suna so su mallake ƙasan Kuwait. Wato suna so su tafi da sojoji guda 200, suna so su mallake ƙasan Kuwait gaba ɗaya. Za su ƙwace ya koma under ikonsu, saboda suna so su mamaye sansanin sojan Amerika da ke Kuwait. So wannan shine plan. Sannan kuma another plan shine suna so su mamaye Red Sea, wanda ƙasan Saudi Arabia ne take riƙe da ita, yana under ikonta ne. To suna so su yi expanding zuwa Red Sea, ya zama cewa yana ƙarƙashin su. Sannan kuma another one again, suna so su yi attacking duk wani jirgin ƙasan Amerika da ke Indian Sea, wanda ke kusa Strait of Hormuz, wanda suke US naval blockade, wato wanda suke tare jiragen ƙasan Iran wanda suke wucewa suke sai da mai. To su ma za su yi attacking ɗin shi. Sun shirya amma ba a san lokaci ba. Amma yau, jiya Lahadi, an hana kowane jirgi ya wuce Strait of Hormuz. To sai suka gano cewa akwai wani abun da zai faru, wato ƙasan Iran tana da wani secret plan, wato hidden resettlement na faɗaɗa wannan yaƙi. So through communication da ƙasan Iran take yi da resistance group nasa, Arab Intelligence Agency suka gano wannan abu. So akwai wani abun da zai faru. Iran sun gano cewa Amerika da Isra'ila suna wani shiri ne na yaƙi wanda never before, wanda ba wani yaƙi ne wanda za a yi fiye da yaƙin da aka yi na kwana 40, fiye da yaƙin da aka yi na kwana 12. So yaƙi ne wanda za a jima ana yin wannan yaƙi. So kafin a fara, tun da dai gentleman agreement, memorandum of understanding ya ƙare a yau, to ƙasan Iran ta rufe Strait of Hormuz, komai zai iya faruwa daga wannan satin zuwa wani sati. Allah sa mu dace.